Allah ya maka zaɓin abu biyu a ciki, zai maka zaɓin guda ɗaya.
Cutar ɗan wani ba.
Da fari na sa Allah sarki da ya warware kullum mai sharri, ya sa Ƙaura ya zamo gwamna, fatan alkhairi. Najeriya ta ɗauka ana maganar ka a labari. To ya kai nasara, Ƙaura, menene sirri?
Eh, Allah ya roƙa shi kuma Rabbi ya amshi buƙatu nai.
Duk wanda ya yarda da yin Allah,
ba a iya karya lago nai ma.
Allah ka riƙe.
To ranka ya daɗe Cigari, a madadin kaina da gwamnatin jihar Bauchi da iyalaina da duk muƙarraban gwamnati da mu da muka zo nan da iyalanmu, mun zo ne mu maka ta'aziyya ko mu yi wa kayukanmu ta'aziyya bisa wannan babban rashi da muka yi na uwa kuma babban ya, Hajiya Sa'adatu, wanda ta rasu kwanakin baya. Allah ya ji ƙanta, Allah ya rahamshe ta. Lallai mun yi rashin uwa, mun yi rashin kuma ya kuma da take ta zamanto kamar ita ce take sa mu kan hanya a sanin irin abin da ta yi tsakaninmu da ita, tunda muna da kusanci na iyalai da kuma zama na iyaye da 'yan uwa tun fil azal. Sai na ga ya kamata mu zo mu maka ta'aziyya, sai muka dace kuma kana nan. Kai haƙuri, mun zo babu wani notice, mun zo ne bisa wannan kuma daɗa maka ma ta'aziyyan Sarkin Dawakin Katagum. To Allah ya ji ƙansu, Allah ya rahamshe su.
Saboda haka mutane ne suke kallon tsakanina da kai kaman kallo ne na siyasa. Ai siyasa ma ba ƙarya ba ce. A yau kuma bayan na yi wannan godiya ta musamman gare ka, ina so zan yi wata magana. Don gurin yin ta ne kuma lokacin yin ta ne. To, Allah ya maka zaɓin abu biyu a ciki, zai maka zaɓin guda ɗaya. Ina jin maganganu daga national level, daga state level, zuwa ga local government level. To, na national level ɗin, in haka ɗin kamar da nake ji ne, Allah Ubangiji yadda ya baka wannan ya sai baka. Don haka, in kuma wannan shine Ubangiji yake son ka da shi, yadda ya maka ya maimaita maka. Ƙwali Ƙaura da shi da Kaulaha hannun riga suke a siyasa. To, rigar ba ta da hannu sai wuya. Saboda haka, ina ƙara jaddada maka da sauran duk tawagar da ke tafe da su. Allah kuma shi ne shaidan muna, yana jin mu duk abin da muke faɗa da abin da yake zukatanmu. To, ba tare da na yawaita ba, insha Allahu, Allah zai kai mu lokacin da za ka fasa asusun ka ɗauki
Duk wanda ya yarda da yin Allah,